Saboda ka kai Barau munafiki ne kai. Ko fa kai munafiki ne. Duk dan majalisar da ke goyon bayan sa wannan hannun munafiki ne. Duk sanatan da ke goyon bayan sa wannan hannun munafiki ne. Allah, wanda ya kirkiro ma haraji shi ma munafiki ne. Maciya amana, azzalumai, mayaudara, maha'inta, wallahi kun tabbata munafikai ne ku. In har za ku iya fitowa frankly ku jefa mu cikin masifa, wallahi sai mun kira sunan ku one after another. Wallahi duk wanda ke da hannu akan saka hannun nan, duk wanda yake da ta cewa akan sai an jefa mu cikin bala'in nan, wallahi sai mun kira sunan shi mu roƙa mai bala'i. Kuma za ku gani maganar harajin nan da muke ta yi, kun san an tura abin nan majalisa, kuma wa'annan azzaliman suna shirin sa hannu a ciki har da majority leader na Kano, ba ni sunansa, Barau Maliya. Ya Allah, ku ce amin.
Amin.
Ya Allah, ya Allah, duk wanda ya saka hannu akan wannan haraji, Allah ka haramta masa mulki a Najeriya.
Amin.
Ya Allah, duk wanda ya saka hannu akan wannan harajin dan ya ci zaɓe nan gaba, Ubangiji kujerar da yake kai Allah ya sa ya rasa ta, wacce yake haƙo Allah ka hana masa. Ya Allah ka ɗora masa ciwon da kuɗin da ya tara ba zai ji daɗin su ba. Allah ka sanya abin da ya tara ya ƙare a jinya a asibiti a ƙasar waje, kuɗin su ƙare ya dawo Najeriya mu zauna. Allah ka tsawaita rayuwarsa a wulakance. Allah ka tsawaita rayuwarsa a ƙasƙance. Maciya amana, azzalumai, mayaudara, maha'inta, wallahi kun tabbata munafukai ne ku. Wallahi duk wanda ya saka hannu akan wannan takaddar, na rantse muku da Allah munafiki ne shi. Kuma ba wanda ya isa ya canza sunansa daga shi munafiki ne, domin alƙawarin da muka yi da ku ba ku cika mana ba. Ana rama wa minhum man ahada Allah la in atayna min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin.
ومنهم من عاهد الله لئن آتيتنا لئن آتانا من فضله لنصدقن
La in atana bayan nan wala nakunanna.
لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa minhum, daga cikin munafikai. Kasan suratul Tauba da ta dinga jero wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, sahabbai sai da suka fara kallon juna suka ce to yanzu za a fara kiran suna, saboda duk wata siffa ta munafikai sai da Allah ya kawo ta cikin suratul Tauba.
Wani shege na ciki.
Duk wani shege yana ciki. Kuma kun tabbatar mana lalle ku Kanawa ne, ko da mai kazo an fika, har a munafurci wallahi mun yadda kun fi mu.
A banda kana.
Ka ci amanar mutanen Kano, wallahi ka zalunce mu. Mu ma da muke maƙwabtaka da Kano wallahi ba mu yafe maka ba. Wallahi jama'a ina gaya mana da babban murya, hadarin wannan harajin ya fi hadarin cire wannan tallafin. Fitinar da za mu shiga Allah ne kadai zai iya fitar da mu. Kuna kallo fa yanzu kudinmu ne, kudinmu ne, namu ne, halaliyarmu ne.
Fitar da mu.
Yau za ka tafi POS a ce maka babu cash. Za ka je banki, wai in ana ganin kima ka ne a ɗauki 10,000 a baka. Duk hada hadar da za ka yi sai dai ka je banki. Duk abin da ka mallaka sun sani, kuma harajin nan kawai sai dai ka ji alat an cire maka. Kun yaudare mu a wuta babu ita, kun yaudare mu a ruwa babu shi, kun yaudare mu a hanya babu hanyar, kun yaudare mu a lafiya ba lafiyar, kun yaudare mu a ilimi ba ilimin, kun yaudare mu a tsaro babu tsaron. Kun ce za ku tallafi 'yan kasuwa, kun ki taimaka musu. Za ku tallafi manoma, kun ki taimaka musu. Allah wadaran naka ya lalace.
Amin.
Allah wadaran naka ya lalace.
Amin.
Ndume, sanata Ndume, Allah yi masa albarka.
Amin.
Allah ka yalwata mana irinsu.
Amin.
Allah ka cika masa burinsa.
Amin.
Duk abin da ka san zai dace da Ndume ya Allah, Allah ka bashi.
Amin.
Barau Maliya, Ubangiji Allah ka ƙwace mulkin da ke hannunsa.
Amin.
Kujerar da yake nema nan gaba Allah ka haramta masa.
Amin.
Kofa Allah ka kwafe shi.
Amin.
Duk wanda zai saka hannu a cikin wannan takardar Allah ka lalata rayuwarsa.
Amin.
Allah ka firgita shi. Allah ka cire masa natsuwar rayuwa.
Amin.
Wa minhum, daga cikin munafikai, man ahada Allah, akwai waɗanda suka yi wa Allah alƙawari. La ina na min fadlihi, in Allah ya kai su ga falalarsa suka ci zaɓe.
Da na sadakan da za su yi sadaka, wa lanakunanna min salihina, za su zama cikin mutanen kirki, a taimaki al'umma, a taimaki addini. Me ya faru Allah ramma falamma atahum min fadlihi?
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Falamma atahum min fadlihi, lokacin da Allah ya kai su ga falalarsa suka ci zaɓe, bakilu bihi, sai suka yi rowa da abin da Allah ya ba su. Wa tawallu, suka juya baya, wa hum muriduna, suna masu kauda kai dangane da matsalar talakawansu,
Sun hana abin da Allah ba su.
Suna masu kauda kai wurin baiwa bayin Allah abin da Allah ya ba su. Ta dalilin wannan fa aqabahum nifaqan fi qulubihim.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه.
Allah ya ce muka sanya munafurci, muka cusa munafurci a cikin zukatansu. Kaga ban ne ce musu munafukai ba, wa ya gaya musu su munafukai ne? To ko Allah ba zai ce kai munafiki ba ne, mu ki gaya maka kai munafiki ne. Saboda haka kai Barau munafiki ne, kai ko fa kai munafiki ne. Duk dan majalisar da ke goyon bayan sa wannan hannun munafiki ne. Duk sanatan da ke goyon bayan sa wannan hannun munafiki ne. Allah wanda ya kirkiro ma haraji shi ma munafiki ne, munafiki ne. Kuma kun ci gaba da zama a cikin munafurcin nan ila yawmi yalqauna, waran da za ku haɗu da Allah. Why? Bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, alƙawarin da kuka ɗaukan ma Allah na haƙƙin talakawa ba ku cika ba, wa bima kanu yakzibuna, da ƙarya da kuke shararawa al'umma. To amma daɗin abin, hatta zurtumul maqabir. Wallahi ina muku rantsuwa da Allah, kuna ganin wannan abin kamar mai tabbata ne. Ina Fir'auna? Dubi dai Fir'auna, wai shi gundagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi, bai kai ga abin da ke nufi ba. Ina Fir'auna yau? Ka allam yukhlaqu aw lam yakunu, kamar ba halice shi ba, kamar bai taba zama a doron duniyan nan ba. Kun ci amanar al'umma, kun ci amanar arewa. A ce mu ba mu da wakilan da za su tashi su yi kishin al'ummarsu, sai dai ku yi kishin aljihunku. Kuma in Allah ya yarda, yanda ba mu ji daɗi ba, in Allah da kuma ba za ku ji daɗi ba. In Allah da kuma ba za ku ji daɗi ba. Kun ɗauka Allah ya manta da mu ne? Wallahi mu Allah bai manta da mu ba. Muna da yaƙini wannan azabar da kuke gana mana, mu kafara za ta zame mana in Allah ya ta dalilin wannan abin za mu tafi gidan aljanna. Ku ji daɗin a nan duniya. Ai mata'u duniya qalil.
قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Allah ya ce kuna gaya muku mata'u duniya qalil, jin daɗin duniya dan kaɗan ne. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, ita lahira ita tafi alkhairi ga masu tsoron Allah. Wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunce ka daidai da fatar dabino ba. Fatil. Idan ba ku gane karatun ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana tafiya ta kama su, sai manzo Allah ya zo wucewa jikin wasu kabarruka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahuma la yu'azzaban, waɗannan kabarruka guda biyu ana musu azaba. Wa ma yu'azzibani min kabir. Annabi ya ce ba wani abu yasa ake musu azaba ba, amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, fa kana yamshi bin namima, shi annamimi ne, duk wani mugun kuduri shi ke kaiwa majalisa. Eh, akwai annamimancin da ya wuce wannan? Akwai munafurcin da ya wuce wannan? Kun mutane arewa ba su gane ba fa. Wannan harajin idan aka gama hada shi za a kasa kashi 100, za a cire wa hajiya babba kashi 30 gwamnatin tarayya.
Ku ji da kunnen ku da kyau, ku ji gashi ne ina kada kunne na, kowa ya kada nashi ya ji. Kashi 70 za a raba wa gwamnatocin jihohi, amma jihar da ta fi hada-hada ta kasuwa ita ce mafi tsoka. Jama'a, wata jiha kenan?
Lagos.
Minhum takhruju alfitna wa ilaihim ta'udu. Dama su suka kirkiro dokar, dukiyar ina za ta koma? Allah kawai da ranar yabo.
Amin.
Wani malami yayi wa'azi kan wannan bala'in da za mu shiga, ya gaba mu gane ba, ya ce fa satazkuruna.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله.
Sarki Malam Yusuf Samba she ya hango.
إن الله بصير بالعباد.
Wallahi wata rana ina zaune nan masallacin Juma'a da Malam Yusuf Samba yayi wani bayani, ya ga haushin shi muke ji hadda ni. Yace fa satazkuruna ma aqulu lakum, ashe ranar za ta zo, gashi nan kuma Allah ya kawo.
Lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi tallahi ga ta nan muna ciki.
Ya saka malam da alheri.
Malala ya saka ma da alkhairi.
Amin.
Mun gaba ji haushin ka, gashi ne yanzu muna ta ji haushin juna mu ma. Wallahi tallahi a nan garin wannan abun ya faru ranar Juma'a, kuma wasu daga cikin ku suna masallacin.
Muna nan, duk su ma suna cikin
A lokacin nan fa ni iya imani na da Allah gani nike malam kawai yana faɗa da musulunci. Wallahi tallahi wannan shine abin da ke cikin raina. Wa'azin yake amma zuciyata kamar ta fashe.
Ayyo. Gaskiya mai ɗaki.
Itaqu firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi.
bi
Mala Allah saka ma da alheri.
Amin.
A yanzu da muka ji a jikinmu, wallahi tallahi Allah ya kiyaye. Wa ufawidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Allah na ganin duk abin da bai yake aiwatarwa. Wai ba ku tunanin za ku mutu ne? Ba ku tunanin za ku mutu ne? Ana ta shirye-shiryen yadda za a ci zaɓe mai zuwa. In Allah da ba za ku ci ba, ku ce abin.
Amin.
In Allah da ba za su kai labari ba, ku ce abin.
Amin.
In Allah da sai Allah ya darkake su, ku ce abin.
Amin.
Yan ƙasa ne mu. We are Nigerian indigene. Wallahi ɗan ƙasa ne, ina da yanci, an zalunce ni. Kuma dole in nemi yanci na.
Ai magana.
Kuma kuna magana ne a matsayin ku na shugabanni, ni ma ina magana ne a matsayina na shugaba.
Ku kuka ce kai zanga zanga.
Duk wata hanya da ake bi a yi maslaha, mu muka tallata ku. An cuci al'umman nan, aka fito muka ce muku babu zanga-zanga a cikin addinin musulunci. Jama'a, har roƙon Allah na yi, Allah ya aiko da ruwa ran da za a fita zanga-zangan nan.
Ai sati ana buga.
Ai sati yana ruwa dudan kare martabar ku. Ashe ku ba tamu ce a gaban ku ba. Ya za mu shiga masifa, ya za mu shiga bala'i. To Fir'auna ma a cikin kabari mai Allah ya ce da shi? Annaru yu'raduna alaiha guduwa wa ashiya.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Allah ya ce wuta ce muke gitto masa safiya da marece, wa yawma taqumu sa'a.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Wa yawma taqumu sa'a, ran da kiyama za ta tsayi, adkhilu ala fir'auna ashadd al'azab, za a shigar da Fir'auna da mutanensa zuwa ga mafi tsananin azaba. Wallahi duk wanda ya cuci wani ya sani akwai katon katon, akwai package package na azaba da bala'i da masifa da balbalin bala'i da kana'i da jaza'i da kata'i da janjafa'i da Allah ya je masa a cikin kabari. Wala nuziqannahum min al'azabi ladina.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Allah madaukakin sarki ce wala nuziqannahum min al'azabi ladina, za mu dandana musu azaba mafi kusa. Duna al'azabi lakbari, gabanin babban azaba. Al'adina ita ce azabar kabari, gabanin babban azaba wutar jahannama. La'allahum yarji'una, tsammanin za ku dawo ku bar wannan zaluncin da kuke.
Wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Wa man arada an zikri, duk wanda ya kauda kai ya bijire ga barin ambatan Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka. Wannan yana da rayuwa mai kunci.
Zai sha wuya.
Al-Imam Abu Huraira ya ce hiya azabul qabr, ita ce azabar kabari.
Allahu akbar.
Kuma dole hatta zurtumul maqabir.
Masu cutar mu.
Allah ka tausaya mana.
Amin.
Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma ran kiyama Allah zai tashe ku makafi. To filal kiyama maka tashi da ido malam, ya aka kaya ballantana ka tashi makahu. Ranar da kowa ke ta kansa, wa zai ma jagora?
Babu.
Babu. Kun cuci jama'a, kun zalunce mu, kun ci amanar mu, kun saba mana alƙawarin da muka kulla da ku. Ni sai yanzu nake ta hararo wasu abubuwa, nake ta hararo wasu abubuwa, amma wallahi ba za ku kai ga labari ba. Wannan shine ka'idar Allah. Inna Allah la yumli lil-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflitu. Allah na yi wa azzalimi jinkiri, Allah na wa azzalimi sanduwa, sanda Allah zai kama ka wallahi ba za ka yi kubucewa ba.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة.
Allah ya maka albarka Allah rama.
إن أخذه أليم شديد.
Wato Allah ramma na ƙara ziga ni, yana ƙara mana caji. Dama kowane lokaci tare muke karatu ni da shi. Allah ya ƙara maka albarka. Wannan shine yan'uwantaka ta musulunci. Wurin wa'azi ka karfafe ni da aya, in na shiga damuwa mu shiga ni da kai, in daɗi ya zo mu ji daɗi tare. Wannan shine musulunci. Wa kazalika, ai kamar haka ne, akhadha rabbuka, kamun Ubangijinka, idza akhadha alqura, idan Allah zai kama wata alƙarya, wa hiya zalima, tana mai zalunci, inna akhadahu alimun shadid.
Alimun shadid.
Kamun Allah kamu ne mai raɗaɗi, kamu ne mai tsanani. Ina jiye muku tsoron kamun Allah.
Wallahi.
Sai kai wa Allah sabo, ka saba ma Allah kai da shi, Allah ya daga maka kafa. Amma wallahi idan ka zalunci bayan Allah, a cikinmu akwai waɗanda Allah ya yarda da su. Ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ku dinga ha'intar bayan Allah, kuna cin amanar bayan Allah. Dan Allah ya ba ku madafun iko, dan yau ku ake ji. Wai majority leader ne zai je ya saka hannu a Senate president din, baka ga wa'azi ba? Senate President Ahmad Lawal dan Yobe dan Gashuwa, da gudumar a hannunsa take. Yanzu idan kana kallon zaman majalisa, can baya ya koma, saboda yau ba shine Senate president ba. He's a senate. Yanzu yana ma a matsayin senator, amma yanzu ya dawo floor member, ba gudumar a hannunsa. Ba dole ya zo da motion a saurare ba, saboda yanzu bayi cikin waɗanda zai faɗa a ji. Amma ku dukkan ku a falata ake nuna ba za ku zama masu hankali ba. Damar da ya samu ya aiki da ita ta tafi, in ma ya yi rashin aiki da damar ta tafi. Kuma yanzu ne ba ma dole a gama wannan gwamnatin da kuma ballanta na maku ya kwanta gaba, ba dole ba ne. Domin da irin wannan motion ɗin da kuke kawowa, gwara duk ku mutu. Wallahi gwara mu roƙi Allah duk ku mutu, ba ku da amfanin komai.
Gaskiya.
Ko suna da amfani a wurin ku? Ba ku da amfanin komai. An karere mutane haka kawai, ba za ka tashi ga wannan jin haushinka.
Wallahi wallahi.
Shi bai san me kai masa yake jin haushinka ba, kai baka san me kai mishi ba yake jin haushinka.
Akwai sun haɗa fitina.
Kun hada fitina tsakanin talakawa, kun hada fitina tsakanin yan uwa. Kuma wallahi malamai ku ji tsoron Allah.
Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatanku, cikinku da banku. Ko me zai faru ya daɗe bai faru ba.
Gaya musu gaskiya.
Ɗayan biyu ne, kullum ina Nana ta wannan maganar. In ma ka kama ni, wa in ma ka kashe ni. To me rage? Me rage? Wa ka ayyin min nabiyyin qutil ma huwa biyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa mastakanu.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم.
Na'am.
فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
Wallahu
والله يحب الصابرين.
magana ta gaskiya fa, duk wanda bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar maka shi da ƙasa ba. In har za ku iya fitowa frankly ku jefa mu cikin masifa, wallahi sai mun kira sunan ku one after another. Wallahi duk wanda ke da hannu akan saka hannun nan, duk wanda yake da ta cewa akan sai an jefa mu cikin bala'in nan, wallahi sai mun kira sunan shi mu roƙa mai bala'i. Kuma za ku gani.
Yanzu an fara na sallah.
Za ku gani. Waɗanda suka gabata da suka cutar da mu, muka yi musu addu'a, sun kai labari? Kuma ba za su kai ba, har abada ba za su kai ba. Duk wani shiri da za su je su yi, wallahi ba za su cimma gaci ba. Kuma ba za ku ci ba. Ba za ku kai labari ba. Mutum ya fito yana kafafa, sai mun ga dama mutum ya fito, in ba mu ga dama ba mutum sai dai ya zauna a cikin gida. Yau ba shi ma gashi can yana zaune a cikin gidan ai.
Wallahi lazi.
Shi ma gashi nan zaune a cikin gidan. An yi wanda ya ce wai duk wanda ke roƙon Allah in bai da abin yanka ya zo ya bashi. To yanzu ba abin yanka ba, amma ya addu'an ba, shi ke neman addu'ar yanzu. Eh, in kai azumi ka zo ga dabino.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kana wa Allah izgilanci. Ko kuma in ya je lahira wai shi yana da amsa da zai bai wa Allah. To tun a nan duniya ma ya rasa amsa da zai bayar, ballantana ma mu tafi lahira. A nan duniyar ma Allah ya ƙwace amsar duniya ma, ballantana ta lahira.
Allah ya ɓaci amsa.
Tare kun raina hankulan jama'a. Sarakuna, ku fito ku faɗi gaskiya. In ka rasa kujerarka, sai what? Ka rasa numfashinka ne?
Ina.
Ba wata halitta da ke doron duniya face Allah ya tsara budget ɗin arzikinta. Wa ma min dabbatin fil ardi
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Kullun
كل في كتاب مبين.
Wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata halitta allati tadubbu ala al ardi illa ala Allah rizquha, abincinta na wurin Allah.
Wallahi. Ya ba da ya ba.
Yanzu kai ka isa a ije ma sauro a ce nuna bakin shi?
Ina.
Ba sai in ya cije ka ba za ka san sauro na da baki.
Gaskiya ne.
To ubangijin da ya ba sauro abin da zai ci, Allah ne zai hana dan adam abincinsa?
Ina.
Na siyo wani abu, abin da na siyo na ɓoye shi, ashe abinci na siyo ma wasu. Wallahi ran da na zo ɗauka kawai sai na samu glass ne zalla ya rage, gara ta cinye shi gaba ɗaya, ta tara min ƙasa kaya guda.
Ya kai baro uku.
Allah ya ji kan Sheikh Muhammad Rabiu Ali Daura, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Wata rana sun tafi wa'azi Lagos, za su dawo nan Kaduna tare da Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. A jirgi ne, ashe wata fara ta shigo cikin jirgi tun daga Lagos.
Allahu akbar.
Faran nan ta samu wuri ta laɓe.
Faran nan bata tashi motsi ba sai da jirgi ya tashi. Ta je ta ɗan firgita mutanen gaba sun koro ta, sai ta dawo baya. Ba halin buɗe window. Ba halin buɗe window. Har aka iso Kaduna. Ana sauka airport, ka san Allah Allah ne. Faran nan na fitowa, wani kadangare na dako pop, kawai sai ya kama ta.
Allahu akbar.
Jama'a, daga ina ka Allah ya towa wannan kadangaren da abincinsa? To Allah ya ciyar da kadangare daga Lagos. Kai za mu tsaya jira? Useless and hopeless. Allah ya je mana abincinmu, akwai wanda ya isa yana mu ci?
Wallahi ba zai yiwu ba.
Tun daga Lagos Allah ya ɗauko kadangare abincinsa. Kuma ai ko duk duniya cikin best abinci akwai nama.
Gaskiya ne.
Kadangare ya samu fara kamar kai ne ka samu kaza.
Gaskiya ne. A saka da alheri.
Tun daga Lagos Allah ya kawo masa abincinsa. Saboda haka duk sharrin da za ku kulla, ku kulla. Mai in ya kai ne lita in ta kai 10,000, Allah ya ce wasu bayi sai sun siya, sai sun sha, sai sun yi tafiya. Shinkafar ma da kuka ce ba za mu ci ba, wanda Allah ya ce sai ya ci 'yar gwamnatin da ƙi da so sai an ci.
Gaskiya ne. Gwara ma su yi sauƙi a tafi.
Kar ma su yi, kar Allah ya sa ma su yi sauƙin. Su ma akwai ran da za su nemi sauƙi a wurin Allah, ai Allah ya ƙi sauƙaƙa musu.
Gaskiya ne.